Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu rabbi mun samu wasu tambayoyi game da matsalar basir. Wani bawan Allah ya rubuta mana ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Don Allah ina fama da wata larura. Duk rana na fitowa nakan ga wani abu mai tsini. Abun kuma yana zubar da jini, so ina tunanin basir ne, sai dai har abin ya taɓa mun ƙwaƙwalwa yakan rikita min tunani da mugayen mafarkai." To alhamdulillah, wannan matsala ce mun yi bayananta a baya, amma za mu ɗan maimaita domin amsa wannan tambaya. Wannan abu ba komai bane, shine basir. Basir ɗin da kake tunani, to lallai shine basir. Yana rikita tunani, yana sanya zabura da firgici, domin kuwa shi asalin shi maiƙo ne. Zaƙi da maiƙo su suka haɗu suka ba da basir, wanda dukkaninmu kowa yana amfani da shi. So idan basir ya yi chronic, yana fitar da jini, sannan kuma yana tsiro, sannan kuma yana fitar baya, ma'ana yana fitar da dubura. Don haka jama'a, a kiyaye da amfani da abubuwa masu zaƙi da kuma abubuwa masu maiƙo da muke ci. A kula da shan magani na basir ko kuma magunguna na wankin ciki, domin yana haddasa kumburin ciki, sannan yana sa ciwon baya, sannan kuma yana sa rikicewar tunani ko kuma rashin samun nutsuwa, ko kuma mutum ya dinga tsomarewa, domin duk abincin da zai ci zai ringa samun cushewar ciki, saboda ba cikin ba balancing kenan, bai daidaita ba, ba daidaita a ciki. So hakika wannan matsala ce ta basir, kuma akwai fa'ida da za mu bada a kan lemo na zaƙi, wanda yana ɗauke da vitamin C direct, kuma yana narkar da abinci, sannan kuma yana kawo sauƙi. Idan ya yi chronic, za ku iya kiran mu kai tsaye, ga nambar wayan mu mun sa, insha Allahu rabbi, kuma za mu taimaka muku da magani duk inda kuke a faɗin duniya. Jama'a, assalamu alaikum.